Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasa. Yan uwa masu albarka, a wannan mako mai albarka za mu yi magana akan abin da ya shafi hulba. Hulba, wasu sun san amfaninta, wasu ba su san amfaninta ba. In Allah yarda za mu magana akan hulba. Za mu tashi a tsiro wato na 14, wato hulba. Za mu magana akan mecece hulba, kuma a wani irin yankuna ne ko a wani yankuna ne ake samun hulba, sannan kuma me fa'idojinta. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, idan aka ce hulba, wato alhulba wahida min nabatat al-ushba fanniya fi vitaminiyat wal ma'al mufida lil jism wal bashara wal shi'r misl sukriyat wa taskin alam wa tufid al-kibar was sigar wa khusus an-nisa. Wato hulba tana ɗaya daga cikin wato wasu tsirrai masu albarka wanda suke da vitamin da kuma ma'adin. Kowa riga san ma'adani, ma'adin na ƙasa, mufidul jism, kuma tana fa'idantar da jiki da fata da gashi kai na maza da mata, da kuma abin da ya shafi sukarin da ya yi yawa ko wanda yake cikin jini, da kuma wasu cutukan da suke ɗaɗɗaure jiki, da kuma tana kuma da amfani abin da ya shafi manya da yara, musamman kuma mata. Wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi wato ma'anar hulba a Hausa ko a Larabci na fassara da Hausa. Abu na biyu, wato tarihin hulba. Tarihin hulba shi ma yana da yawa, za mu taƙaita a kaɗan. Alhulba ahadin nabatat al-ushbiyya mustakhdima ka nau'in min at-tawabi. Wato ita hulba tana ɗaya daga cikin wasu tsirrai wanda na 'yan ƙasa za a ce wanda suke yawan amfani da ita da nau'i kamar nau'i na wato abin da ya shafi ƙwaya, don akwai capsule ɗin hulba, akwai kuma na habbatu sauda kamar da muka bayani a baya. Wa hiya tabi'atu lil majmu'ati arafi shaklin buzurin nadra. Kuma ita wannan hulba tana da wani nau'i wanda yake ɗanye ko nunanne, wa mujaffafa, da kuma busasshe, ila safara'il launi, kuma zuwa wani wato yanayi ko wani kala na launi. Wa yumkin istiglal awraqiha khadra, kuma ana iya amfani da wato yanayin wato ganyenta ko itacenta koraye, fi adid min ilajat taqalidiyya sha'abiyya, da yawa yawan wato likitocin da ƙadim kenan Suna yawan amfani da wato rassanta ko ganyenta ko icinta ko raye wajen amfani da ita ta hanyar magani. Wa mawɗin hulba asli, wato inda asalin hulba ya fara, huwa Asiya, ya fara a Asiya, wa junubi sharqi Uruba, da kuma kudancin gabas ta Turai, gabashin Turai. Wa tashtahiru zira'ataha, sannan kuma an shahara wajen noma ta, fil Hindi, a Indiya, wa shimali Ifriqiya, wato da yankin arewa ta Afirka, wa duwal sharqul mutawassit, da kuma daular wato gabas ta tsakiya. Wannan, yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice takaicewa akan abin da ya shafi wato tarihin hulba. Yan uwa masu albarka, kafin mu je akan abin da ya shafi fa'idoji, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am, fawaidul hulba kathira, nadhkuru ahammu ma yali. Wato fa'idojin hulba suna da yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Fa'ida ta farko, wato saidatu ala mustawa sukar, wato ita hulba tana taimakawa akan abin daidaita wato sigan da yake cikin jini. Asbatat majmu'at min dirasat ala mardi sukari min nau'i thani, wato bincike ya tabbata, likitocin duniya na musulunci sun tabbatar da bincike akan mara lafiya, duk wanda Allah jarbe shi da ciwon siga min nau'i thani, wato mataki na biyu sigan yake, bi annahu inda tanawuluhu al-buzur hulba, yayin da yake amfani da 'ya'yan hulba, law hadha tahsin bi mustawiyat sukar fi dami ladayhim, insha Allah inda yana amfani da shi zai iya tantance lokacin kafin ya fara amfani da wannan 'ya'yan hulbar da kuma lokacin da ya yi amfani da 'ya'yan hulbar, yadda zai ga sigansa ya sauka da izinin Allah. Idh ta'amalu hulba ala ibta'i sukriyat, shi ita hulba, amfani da hulba tana rusa wato wannan sigan da yake cikin jini. Wa hadha huwa ma qad yaqumu ila inkifadi nisbati sukar fi dami lil marda sukar. Wannan yana ƙasa wato da nisba ko kimiyya ko sigan da yake cikin jini a wato a wurin da Allah ya jarbe su da ciwon siga. Sai wata dahi anna tanawul hulba, wato an ƙara faɗa, likitocin sun ƙara yin bayani cewa lalle amfani wato shan hulba ma'a ta'am, wato tare da abinci, athna'u tanawul wajiba, lokacin da mutum yake cin abinci, ga kwanan abinci a gabansa, ga kuma tafasasshen ruwan hulba a gabansa, an ɗan sa zuma kaɗan, yusa fi qabd mustawiyat sukar fi dam, zai taimaka wajen ƙasa da sigan da yake cikin jini lil da sukar waɗanda suke da ciwon siga min nau'il awwal, a mataki na farko, wa min nau'i thani, da kuma mataki na biyu, ba da tanawul wajiba, bayan kuma an gama cin abinci. Sai fa'ida ta biyu, ta'azizi sihhatul qalbi, wato ita hulba tana ƙara lafiyar zuciya, wa tanzim mastawar cholesterol, kuma tana tace ta tsara wato kitsen da yake cikin jini. Tamtaliku hulba qudratu ala takhfid nisbatul cholesterol fil jism, wato hulba ta mallaki, tana da dama, tana da iko wajen me, wajen ƙasa da nisba wato cholesterol, wato sigan ko kitsen da yake cikin jini jikin mutum. Haisu waje majmu'atu min dirasat, ta yadda likitoci suka yi bincike mai zurfi akan annahu bi fi'li an qad tusahama fi dhalika ma'a darurati ijra' al-mazid min dirasat li ta'kid bi aliyati amal hulba fi dhalik. Wato likitoci sun tabbatar cewa lallai duk mutumin da yake da kitse a cikin jininsa, inda yana amfani da hulba, in Allah yadda za ta tace wannan kitsen. Bayyana dirasat haditha, sannan kuma likitocin zamani sun yi bincike mai zurfi, anna tanawul hulba, lalle amfani da hulba, yuqallilu min cholesterol, tana karanta wato kitsen da yake cikin jini sayye, wanda yake mara kyau, waduhun talafiya, wato da abin da ya shafi mai da yake cikin taiban mutum, wa yazidu min cholesterol jayyid, zai daɗa masa man da yake ba mai cutarwa ba. Wa bitali ta'uddu min nabatat muhimma, hulba ana ƙirga ta cewa tana ɗaya daga cikin wato tsirrai masu muhimmanci da ta hasina mastawaz duhun fil jism, wajen daidaita matsayin wato kitsen da ya dace ya zauna a jikin mutum mai kyau. Wa ta'uddul hulba, ana lissafa hulba tana ɗaya daga cikin lissahatul qalbi, wajen ƙara lafiyar zuciya, wa muhafazatu ala daqat dami, da kuma kiyaye duk mutumin da yake amfani da, in Allah da Allah zai kiyaye shi da kamuwa da ciwon hawan jini. Sai fa'ida ta uku, litakhfifi min harqatil ma'ida, wato domin sauƙaƙa wato ciwon wato ulcer.
تبين أن تناول المنتجات معينة من الحلبة من قبل الواجبات الرئيسية يساعد في تقليل من أعراض الحموض والحرقة المعدة. Wato duk mutumin da Allah ya jarabe shi da ciwon olsa, yana amfani da hulba kafin ya ci abinci, in Allah yarda zai samu lafiya. Wa tabayyana an al-ashkhas allazina yu'anuna min al-harqati al-ma'ida al-mukarrara, wato likitoci sun tabbatar, sun yi bincike a kai, lalle mutane suna kukan cewa suna yawan ciwon wato olsa akai-akai. Wa qamu bi tanawul hulba, kuma an ba su shawara su yawaita amfani da hulba ala shakal mukammil giza'i, gwargwadon yadda suke cin abinci, marratayn fi yawm, wato su riƙa shan hulba sau biyu a rana, safe, dare, a tafasa a ɗan sa zuma kaɗan. Wal muddatul usbu'aini, su yi haka tsawon sati 2, qabl wajiba, kafin su ci abinci, bi 3 daqa'iq, da minti 30. Sa'iduhum dhalika fi takfif a'radul harqa, zai taimaka musu wajen sauƙaƙa wato wannan ciwon wato ulcer. Sai fa'ida ta huɗu, ziyaratu idrar halib thari, wato yana taimaka wajen daɗa nonon uwa mai shayarwa. Albishir ga 'yan uwa wato mata wanda za su haihu, nono ya ƙi zuwa, nono ko ya zo baya da kyau da sauransu. To ga albishir, ga kuma magani insha Allah ta'ala. تحتوي الحلبة على مجموعة من خصائص محفرة لقنوات الحليب، مما يؤدي إلى زيادة في إنتاج الحليب. Wato duk matar da Allah ya jarabe ta da wata matsala ta haihu ba ruwan nono, ko kuma nonon ya zo baya da kyau, in Allah yadda inda za ta yi amfani da hulba, zai tace mata nonon, zai kuma yi kyau, kuma zai ƙaru, kuma zai yi kyau, zai lafiya da izinin Allah. Bitali qad ta'addul hulba, sannan kuma ana ganin cewa hulba min khiyarat al-ushbiyya li ziyadati intaj halib dabi, yana daga abubuwan da likitoci suka yi bincike sosai akan cewa yana ɗaya, hulba tana ɗaya daga cikin wato a'shab wanda suke ƙara wato zubo da ruwan nono mai lafiya tattare da wadda take shayarwa. Likai tabqi hajatul limazid min dirasat muta'alliqa bi salamati al-ilajiyyat al-ashbiyya, wato abin da ya saura buƙata ce ta daɗe daga wato bincike mai zurfi da likitoci suka yi amfani da shi wajen binciko wato magungunan da hulba take bima fiha hulba athna'ul fatratir rida'a, yayin da mata take tsakiyar shayar da ɗanta ko ‘yarta, ala kulli min la'um, a duk matar take shayarwa, wa tiblu, shi ma yaron zai samu lafiya da izinin Allah. Sai fa'ida ta biyar, musa'ar tafi kasarar wazani, wato mutumin da ya zamanto cewa ya rasa nauyin jiki, yana son kuma ya ɗan yi ƙiba haka, ya ɗan yi kumari. Ina 'yan uwa mata, musamman mata da ba sa son rama, ga wannan inda insha Allah har mazan ma bi iznillah ta'ala inda suna amfani da ita, komai zai yi daidai. Bayyana ba'd al-buhuth, wato sashen likitoci sun yi bincike, sun yi bayani bi anna mustakhallisat buzul hulba, lalle amfani da 'ya'yan hulba qad tusafi taqalli kimiyat duhun, tana taimakawa wajen karanta kitse bi shakali yaumi inda rijal alladhina yu'anuna min thamina, da mazan da wato suke kuka da yawan kitse a jikinsu, wal wazni, da kuma yawan nauyi za'id wanda ya daɗe, bil idafati, wajen raba, ila mahatul hulba ali, wajen jingina wato wata hulba, ila anna hadhihi miza, lalle wannan alama, bi hajati ila mazid min al-adillati wal ithbatat, yana nuna zuwa wato daɗin ƙara girman da kuma abin da ya shafi tabbatuwa akan wannan. Sai fa'ida ta shida, tufi da mushkilatul bashara misla akazimiya wa athar al, wato hulba tana taimakawa wajen gyara fatar jiki, musamman abin da ya shafi wannan cuta ga kalarta, wato akazimiya wa athar al, da kuma gurin da aka ƙone yayi ɗanyi wannan tabo-tabon. In Allah yarda ga yadda yake. Ga ta yaya to za a yi amfani da abin da ya shafi wato ko ƙuna ko wannan cuta da muka nuna muku yanzu, ga yadda za a yi amfani da ita. Ɗariƙatu istikram, hanyar da za a yi amfani da hulba ta wannan hanyar: qum bi tablili qit'ati min al-qumash, zaka samu wato hankici mai kyau ko kuma wani auduga haka, sai ka bi manqu'u muzul hulba, wato ka riga ka jiƙa 'ya'yan hulba ya jiƙu, sai ka ɗauko wannan tsumman ko wannan audugar, sai ka tsoma wa masahar wajen, sannan sai ka shafe fuskar ka da shi in a fuska ne kake da matsala. Biha yaumiyan, kullum za ka riƙa yi har ka samu lafiya. Sai fa'ida ta 10, huffaz ala nadratul bashara, wato kiyaye a bisa wato matsalolin fata, musamman fuska. Waje da bi annal hulba, an samu cewa ita hulba daurin fi man'i shakalin ru'usus sauda.
Wato tana da rawa sosai wajen hana wato wani yanayi na wani tabo-tabo ko wani kwazo-kwazo na wato baƙi da yake ɗamfaruwa a fata ko fuska haka, wa mahafazata da kuma kiyaye ta, musamman 'yan uwa mata ba sa son tabo da wani abu a tattare da fuskar su. To albishir a kansu akan wannan. Ga kuma yadda za a yi amfani da ita ta wannan hanya, ɗariƙatu istikdam, hanyar da za ka yi amfani da ita ko za ki yi amfani da ita ta hanyar gyara fatar fuskarki da tabo da ta yi da kuma wani baƙi-baƙi haka. Qum bi ghasli wajhiki yawmiyan bima'i maghal buzul hulba. Za ki samu hulbaki sai ki dafa. Idan ki dafa, to wannan ruwan da ki dafa wannan hulbar da shi za ki wanke fuskarki ba'ada ma yubar, bayan ya huce. Idan ki dafa sai ki bar shi ya huce, sai ki wanke fuskarki da shi. Aw qum bi tadbiqi ajinati min hulba, ko kuma ki tashi ki samu wato abin da ya shafi garin hulba din ɗajiza wanda aka niƙa shi ala wajhiki, za ki kwaɓa shi ki shafa shi a fuskarki da ruwa, ko ki sa ki kwaɓa shi da zuma ki shafa a fuskar shi, ki bar shi da muddata 20 daqa'iq, tsawon wato minti 20, sannan sai ki wanke da ruwan ɗumi. Sai fa'ida ta takwas, tusa'idu hulba lil hamil, hulba tana taimakawa wato mace mai ciki. Sai fa'ida ta tara, tusa'idu fi tashil wulada, hulba tana taimakawa wajen sauƙaƙa haihuwa. Sai fa'ida ta 10, tusa'idu fi maharabati sukar hamli, wato fa'ida ta 10 yana yaƙa wato siga, yana yaƙan sigan da yake tattare da macen da take da ciki. Sai fa'ida ta 11, tusa'idu ragabatar jinsiya, tana taimakawa wajen ƙara wato kuzari na ɗa namiji. Sai fa'ida ta 12, ta'aziz sihhatu shi'r wal man'i tasaqiduhu, wato tana taimakawa hulba wajen ƙara lafiyar gashi da kuma hana shi zubewa, musamman mata. Sai fa'ida ta 13, wiqayatu min sartan, tana kiyaye wajen ba da kariya da izinin Allah akan kamuwa da wato ciwon kansa, jeji, sabara kenan. Sai fa'ida ta 14, ilaja amradul kulli, tana taimakawa wajen warkar da ciwon ƙoda. Sai fa'ida ta 15, ta'azizi intaji takbiru sirri sayyidati, tana taimakawa wajen ƙara girman wato nonuwa wato mama ga 'yan mata da zawarawa da dai sauran masu buƙata. Wannan uwa masu albarka, wa'annan su ne a taƙaice akan wato abin da ya shafi fa'idojin hulba. Su ma gaskiya la ta'addu wa la tahsa, sai dai mu takaita a nan. Sai kuma amfani da ita, wato dukkan wannan nau'ukan da muka karanta fa'idojin wato wannan hulba, za a yi amfani da ita ne idan 'ya'yan ka samu za ka niƙa, in kuma garin aka samu za a same shi. Amma in samu ne, uwa masu albarka, a samu 'ya'yan, saboda wasu gaskiya suna ha'inci, suna algus, suna samun wato suna haɗa ta da jaddawa ko kuma su haɗa ta da abin da ya shafi jar masara, za ku ga kalar su kusan ɗaya ne. To gaskiya kai waye kai kuma tsaye, wato a yi ƙoƙari a yi amfani da 'ya'yan, a samu 'ya'yan a daka shi. Idan aka daka shi ma in niƙa za a yi, gaskiya a samu yaro mai wayo a kai ya je inji, saboda ka a haɗa shi da gari. Ana son a samu zallar 'ya'yan hulba ɗin, wato a niƙa ta ko a daka ta, sai a kwaɓa ta da zuma. Hanya kenan. Idan a kwaɓa da zuma sai a riƙa shan cikin ƙaramin cokali ɗaya sau uku a rana. Abin da ya shafi matsalar basir, ulcer, typhoid, duk wasu matsaloli na ciki, in Allah yarda za a samu lafiya da izinin Allah. Wannan ita ce hanyar da ake amfani da ta ta hanyar sha da zuma kenan. Sai matsalar fata, za a iya niƙa ta a haɗa ta da wato zuma a riƙa shafa a fuska, a kwana da ita, da safe a wanke da ruwan ɗumi. Sai kuma ta hanyar mai za a iya amfani da ta bayan an yi amfani da hulba ana sha, za a iya amfani da man nata a riƙa shafa shi wato a mama, abin da ya shafi rashin wato zubewar mama, wanda take son mamanta ya ɗaga ya kuma tsaya, to za ta yi amfani da hulba, ta dafa hulba ta sha. Bayan ta sha, sannan kuma ta shafe nonuwanta da shi sosai da sosai, ta sa brassiere mai matsewa ta kwana da shi. Da safe in ta yi wanka sai ta kawo wannan hulba ta shafe nonuwanta da shi, sai ta mai da wato rigar mamanta ta sa. In Allah yadda ta samu haka kamar sati 2 zuwa wata ɗaya, biiznillah ta'ala za ta mana addu'a. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka arra'i akan abin da ya shafi a'shab wan nabatat da tibbin nabawi. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, har kullum kamar kullum kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasa. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.